بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. To lalle kamar da muka faɗa cewa samun dukiya ta hanyar sata haramun ce, musulunci bai yarda da ita ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Alƙur'ani: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Allah subhanahu wata'ala ce ɓarawo namiji da ɓarauniya mace ku yanke hannuwansu sakamakon abin da suka aikata, wannan horo ne daga Allah. Saboda haka musulunci bai yarda da yin sata ba, kuma duk wanda ya yi sata ga hukuncinsa kenan kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai sata ba zai yi sata ba alhali lokacin da yake yin satar yana da imani, sai an cire masa imani sannan ya samu damar yin sata, la'alla in ya tuba kuma Allah ya mayar masa da wannan imani nasa. To abu na biyu da shi ma bai halatta mutum ya samu dukiya ta wannan hanya ba shine fashi da makami. Mutum ya yi fashi da makami, musulunci bai yadda da wannan hanya ba a matsayin ta zama sana'a ga wani don ya samu dukiya ko ya samu abin da zai riƙa cin abinci. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana haramci na yin fashi da makami, inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. الله سبحانه وتعالى يتي lallai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzonsa, sakamakonsu shine an yi ƙattalu, a karkashe su, au yusallabu, ko kuma a tsire su su mutu a tsire, au yunfaw min al-ard, ko kuma au tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a yanke hannuwansu da kafafuwansu a saɓani, a yanke hannun dama a yanke kafar hagu, au yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga ƙasa, zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kaskanci ne da kunyata a gare su a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girma sai in sun tuba. Saboda haka a guji samun dukiya ta hanyar fashi da makami. Sannan abu na gaba shine cin riba. Musulunci ya haramta cin riba, saboda haka ya halatta ciniki amma ya haramta riba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى يتي waɗanda suke cin riba in an je tashin alkiyama, waɗanda suke cin riba a duniya, idan an je tashi zuwa hisabi, la yaqumuna, ba sa miƙewa, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai miƙewa irin ta wanda shaiɗan ya buge shi, wato ya shafe shi, yana tashi yana faɗuwa, yana tashi yana faɗuwa. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Me yasa aka yi musu irin wannan hukunci? Domin suna cewa ciniki wato daidai da riba yake a duniya kenan. Suna ce a ciniki idan ka sayi abu ka sayar ka samu riba, to ai daidai ne da idan ka ba da bashi a yi maka ƙari. Wannan kuma ka ba da bashin ne wato kuɗi ko $100 a baka $110 ko a maka ƙarin wani abu akai, haramun ne, musulunci bai yadda ba, amma su suna halatta yin hakan. Allah ya ce wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya halatta ciniki ya haramta riba. Amma a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha, wanda wa'azi ya zo masa daga wurin ubangijinsa ya hannu daga aikata cin riba, falahu ma salafa, abin da ya samu a lokacin baya can nasa ne, wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma na ga Allah. Wa man ada fa ulaika ashabun nar, wanda kuma ya sake komawa So waɗannan mutane su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, wato an kaddara dawwamarsu a cikin wuta ɗin. Saboda haka cin riba haramun ne a musulunci, musulunci bai yadda da shi ba. Sannan abu na gaba, cin rashawa. Mutumin da ya zama mai cin rashawa da ake cewa cin hanci, to idan ya yi wannan shi ma ya bi hanya da shari'a ba ta yadda da ita ba, kuma musulunci bai yadda da wannan hanya ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil litadlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna, ta hanyar haramun. Wa tudlu biha ila al hukam, kuma kuna miƙa waɗannan dukiyoyi zuwa ga masu hukunci, litakulu fariqan min amwalin nas, don ku ci wani yanki na dukiyar mutane. Wato ba ka da gaskiya a gaban shari'a, kana shari'a da wani, ka je ka ba da cin hanci don a ɗauki gaskiya a baka, watakila a baka dukiyar wani abokin shari'arka. Musulunci bai yadda da wannan ba. Allah ya ce, litakulu fariqan min amwalin nas bil ithmi, wato da zunubi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani, kar ku yi wannan. Musulunci bai yadda da wannan ba. Sannan akwai hanya ita ma haramun ce ta samun dukiya. In an samu dukiya ta wannan hanya, shi ma haramun ne. Ita ce me? Ita ce hanyar caca. Idan mutum ya samu dukiya ta hanyar caca, to ya ci, wato ya samu dukiya ta hanyar haramun. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani inda yake cewa, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, innamal khamru wal maisir, ita giya da caca ba komai ba ne face wato rijisun, face dauɗa ce, min amali shaitan, na aikin shaiɗan, fajtanibuhu, ku nisanci wannan dauɗa ta aikin shaiɗan, la'allakum tuflihun, ko ka samu babban rabo. Kaga nan caca haramun ce, shan giya haramun ne, sayar da giya haramun ne, dakon giya haramun ne, wato duk wani abu da zai taimaki harkar giya, to musulunci ya haramta wannan. Saboda haka wajibi ne a nisanci wannan mu'amala. Sa'an nan musulunci ya halatta mana yin kwadago. Abin da ake cewa kwadago shine ka yi aiki a biya ka. Aikin nan na hukuma ne, wato na gwamnati ne, ko aikin na kamfani ne, ko aikin na wani ne da ya baka, kowane ne ya baka aiki, to idan kai aikin gwargwadon yadda aka yi lada da kai aka biya ka, ka samu halal. Abin da ake cewa kwadago shine ka yi aiki a baka ladan aikinka. Ta yiwu ya zamanto mutum wata-wata za a riƙa biyansa, ko kuma mako-mako, ko kuma kullum ya yi a biya shi, ko kuma awa-awa za a riƙa biyansa, in yi awa ɗaya a bashi kaza. Wannan duka ya halatta a musulunci. Saboda haka a harkar abin da ya shafi ka yi aiki a biya ka, wannan aiki ɗin noma ne, kiwo ne, gini ne, ɗinki ne, noma ne za ka yi wa wani, da sauran abubuwa da ake yi don rayuwa, musulunci ya halatta wannan. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashe a arziki. Saboda haka ba kowa ne yake da wadatar da zai rayu ba tare da ya samu wani aiki a gun wani ya taimake shi ba. Saboda haka wani yana da gona da za a nome masa, wani kuma shi kuma yana buƙata ya yi noman a biya shi kuɗi a biya shi.
Saboda haka sai ya yi wannan a biya shi ɗin, ya yi halal. Allah subhanahu wata'ala yana ce mana ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah subhanahu wata'ala ya ce shin mutane su suke raba rahamar Allah ne? Ai mutane ba su suke raba rahamar Allah ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muke raba musu rayuwarsu a harkar duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, kuma muka ɗaukaka sashen su akan sashe a daraja. Saboda haka a wata aya Allah subhanahu wata'ala yana mana bayanin akan matar da aka sake da ɗa, kuma wato mijinta ya sake ta kuma suna da ɗa a tsakaninsu. Idan ta ce ba za ta shayar da ɗan ba sai an biya ta kuɗi, to musulunci ya yadda a ba ta kuɗin don ta shayar da ɗan. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kun yi nufin ku shayar da 'ya'yanku, fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, to babu komai a gare ku, babu laifi a gare ku idan kun miƙa abin da kuka zo da shi don ku biya matan su shayar muku da 'ya'yan. Amma fa wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce bil ma'ruf, a yi shi yadda shari'a ta ce, ba tare da an kuntatawa mai biyan ladan ba, ba tare da an kuntatawa mai shayarwar ba. Wannan ma hanya ce wacce musulunci ya yarda da ita, kwadago ne shi ma. Mun samu a cikin suratu Yusuf inda Allah subhanahu wata'ala yake magana akan wato maganar 'ya'yan Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, lokacin da suka zo Annabi Musa ya shayar musu da dabbobinsu kuma ya taimake su. Sai Allah subhanahu wata'ala yake ce mana qalat ihdahuma ya abatista ajir, ɗaya daga cikin matan nan sai ta ce ya baba ka bashi kwadago. Kwadagon da aka bashi shine aka sa shi kiwo tsawon wato thamaniya hijaj, wato shekaru guda 8. Saboda haka shine sadaki na auren wannan ya ta Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Saboda haka wani ya nuna cewa mutum idan yana buƙatar aure, kaga idan ba shi da kuɗin da zai sadaki kenan sai ya tafi nema, ko ya je ya yi kiwo ya samu kuɗin, ko ya je ya yi noma ya samu kuɗin, ko ya je ya yi wata sana'a ya samu kuɗin don ya samu damar yin aure ɗin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu, ku baiwa ɗan kwadago ladan aikinsa kafin guminsa ya bushe. Me ake nufi da wannan? Ana nufin idan mutum ya yi maka aiki, to wajibi ne kafin ma ka sa a yi maka aikin ka tanadi kuɗin biya. Ba daidai ba ne ka sa mutum aiki ya yi aikin da ka sa shi, kuma sannan ka ce bari in tafi neman kuɗin, sannan ma watakila ba ka da tabbas na cewa za ka iya samun kuɗin a wannan lokaci da ka tafi nema ɗin. Watakila a yi ta ɗauki ba daɗi, yana neman a bashi haƙƙinsa ba a bashi ba, shi kuma yana buƙata kuma ya kammala aiki. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka musulunci ya haramta yin haka. Sa'annan addinin musulunci ya ba mu dama ta me? Ta mutumin da yake da dukiya, watakila zai gina gida ya sa haya, watakila zai sayi mota ko jirgin ruwa ko jirgin sama ko na ƙasa, ko ya sayi wani abu wanda ake haya da shi, ana yi wato ana bashi wato kuɗi ladan aikin da wato aka yi wa wannan mutumin da ya hau. Sa'annan wani yana da gona amma ba zai iya noma ta ba, wani kuma yana buƙatar gona don ya noma. To kaga shikenan wanda yake da noma gona ba shi da ba zai iya nomawa ba, wannan kuma yana buƙatar gona, sai a yi lada, sai a ce na baka hayar gona a kaza. Wannan ma musulunci Ya yarda da shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.